Jama'a, assalamu alaikum. Ya kai ɗan uwana, duniyar da zaka barta, menene kake ta ƙoƙarin karimo yake halaka yake haram? Duniyar da ba za ka tabbata a cikinta ba, menene yasa kake ta neman ta kamar wanda zai dawwama a cikinta? Duniyar da kake bako a cikinta, akan hanya kake zaka tafi ka barta, menene yasa zaka damu da ita? Duniyar da bata damu da kai ba, me yasa kai zaka damu da ita? Duniyar da duk yadda kai ƙoƙarin gina ta, wata rana sai ta rushe, me yasa ba za ka bar ta ka gina lahirarka ba? Duniyar da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kasance a cikinta kamar bako ko matafiyi, menene yasa kake neman share guri ka zauna? Ya kai dan uwa, ka rabu da gina duniya, ka gina lahirarka, domin ita ce matabbata, can ne gidan dawwama. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa dukkan rai mai ɗanɗanar mutuwa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron mai rushe jin daɗi, wato mutuwa. Wannan tunatarwa ce daga sabuwar tashar mu ta Wasiya TV. Uwa, ku sani cewa ba mu ne muke ɗora bidiyo a Gudun Duniya TV ba, domin yanzu mun bar Gudun Duniya TV, mun buɗe sabuwar channel ɗinmu mai suna Wasiya TV. Ga link ɗin tashar nan za mu aje muku a wurin comment. Muna roƙon Allah, muna neman tsarinsa daga raɗaɗin mutuwa da duhun kabari da wahalar hawan siraɗi da firgicin ranar tashin alkiyama. Amin. Muna muku fatan alkhairi masoyanmu daga Wasiya TV.